Barkanmu da warhaka, da fatan muna lafiya, da fatan kuma za ku subscribe channel ɗinmu mai suna Hausa GTV domin samun ƙwarin gwiwa na tura muku videos da suka danganci al'amura na yau da gobe, wato current affairs kenan. Mun gode. Ministan Shari'a ya wanke Abba Kyari daga zargin karɓar cin hanci a gurin Hushpuppi. Mai girma ministan shari'a kuma babban lauyan gwamnatin tarayyar Najeriya, Dattijon kirki Abubakar Malami SAN kenan, wato Senior Advocate of Nigeria, bayan ya karanci sakamakon binciken kes ɗin Sarkin Yaƙin Najeriya DCP Abba Kyari ƙarƙashin jagorancin marigayi DIG Joseph Egbunike a kan zargin karɓar cin hanci daga Hushpuppi, ministan ya mayar wa shugaban 'yan sandan amsa a rubuce cikin takarda mai ɗauke da reference number kamar haka: DPPA/LA/814/21. A cikin takardar, wanda ya fito daga ofishin mai girma ministan shari'a, sashen gabatar da ƙara, wato Department of Public Prosecution kenan, DPP, wanda su ne suke nazarin dukkan ƙararraki a ofishin ministan shari'a ƙarƙashin jagorancin Director of Public Prosecution Barista Muhammad Abubakar, sun ce DCP Abba Kyari bai aikata laifin karɓar cin hanci daga Hushpuppi ba, don haka bai da wata tuhuma akan wannan shari'a. Masu sauran mu, me kuke ganin wannan al'amari yana nunawa? Shin Abba Kyari ba za a miƙa shi ga Amerika ba kenan, tun da gashi an wanke shi ma akan wannan takarda da aka rubuta? Mutane dai suna ganin cewa dai Abba Kyari ba zai aikata wannan laifi ba, duba da cewar shi ne ɗan sanda mafi jajircewa a shekaru da suka wuce. To shi kenan dai, kuma dai menene, ku danna mana subscribe, ku taɓa ƙararrawar sanarwa, ku kuma yi like, ku sharing bidiyon mu, domin haka ne ke ba mu ƙwarin gwiwa tura muku bidiyo su suka danganci al'amura na yau da gobe. Mun gode, kuma duk inda gaskiya take a ƙarshe dai, mu dai fatan mu Allah ya bayyana ta, Allah ya bayyana gaskiya, kuma Allah ya sa gaskiya ta yi aikinta. Mun gode.